Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake saduwa cikin wannan shiri na Mu Shaƙata wanda muke zangon ma'abota barkwanci. To kamar yadda kuke iya gani, ina tare da Musa Abdullahi wanda ake wa laƙani da Mai Sana'a. Yana daga cikin wato jarumai kuma ɓangaren barkwanci waɗanda suke nishaɗantar da al'umma ƙwarai-ƙwarai da gaske. Kan zo da abubuwa na baiwa wanda ba kowa ne yake iya yi ba. Da fatan za ku ji daɗin kasancewa tare da mu da shi da ku baki ɗaya. Musa, barka da zuwa.
Barkanmu dai.
Ya aka yi ka tsinci kanka a matsayin mai barkwanci a cikin fina-finai?
To.
Sha'awa ce ko daraktoci ne suka sa ka koya abin ya faru?
Eh, farko dai yawan kallon irin fina-finai wanda suka yi na baya, irin wanda ake yi a CTV.
Gidan talabijin na Kano kenan.
Eh. To da yake duk Lahadi dama suke ɗan yin wannan a Indiya kuma a ɗan yi drama.
Haka.
To in muka zauna muna kallon abubuwan sukan ɗan burge mu, muna jin nishaɗi sosai.
Haka ne.
Kuma akwai marigayi Boloko.
To, to, to.
Eh, akasari duk fina-finan ni da nake kallo yawanci da nashi ne.
Haka ne.
Irin abubuwan da yake suna bani sha'awa da burgewa.
Haka ne. To madalla. Ka yi fina-finai da yawa wanda suka shafi barkwanci. Wani lokaci ka fito a maroƙi, ka fito a makaho, ka fito a makaɗi. Wato daraktoci ne suke koya maka ko dai kurin baiwa ce da Ubangiji ya baka?
Wallahi kawai dai za a iya cewa baiwa ce. Kuma daraktan zai baka irin wannan ya ce ka yi. To kuma in ya baka wannan damar ta kai wannan abun, to a cikin abun da kake za ka riƙa samun wata aidiyoyi yana zuwan ma a ƙwaƙwalwa.
Wani basira dai tana shigowa.
Eh.
Haka ne.
To in kai wannan, shi kuma daraktan zai ga ga abin da ya rubuta ma, sai kuma ya ga ka ƙara masa. To yawanci ba su cika cewa bai yi ba, sai su ƙara mana ƙarfin gwiwa su ga abin ya yi fiye da nasa.
Kuma abin ya yi, haka ne.
Ƙwarai.
Haka ne, ƙwarai da gaske.
Eh.
To wannan kenan. To an ce gani ya kori ji. Yanzu ka iya tuna da wani fim misali guda ɗaya da ka fito ko a maroƙi haka?
Eh, akwai wani fim wanda na fito, Maroƙan Zamani.
To, sunan fim ɗin kenan.
Eh.
Naka ne ko na wani ne?
A, nawa ne.
To, Maroƙan Zamani.
Eh.
Haka ne. To, tunda an ce a san mutum a kan cinikinsa, za ka iya mana roƙon yanzu don masu kallo su gamsu cewa Musa Mai Sana'a ne ya kawo ziyara?
Insha Allah.
Ja mu je.
Allah taimaki bawanka, kar ka bar bawanka ya lalace. Ya jama'a, ku daina fushi da zuwan baƙo. Baƙo ɗan tafiya, baƙo ko ina ya kwana gida zaya.
Haka ne.
Eh.
Wannan na gamsu kuma na tabbatar masu kallo sun gamsu cewa Musa Mai Sana'a ne. Na ganka a makaho wani lokaci.
Eh.
Shi kuma ya aka yi haka?
Eh, wannan wanda na fito a makaho.
Eh.
Me godiya ga Ta'ala jalla mai kudura, shi ne ya samu a hanyar Shehu, Shehu Tijjani.
Ya aka yi ka juya idon kai ke nema ya zama na makaho?
To ai acting ne ranka ya daɗe.
Haka ne?
Eh.
To, kana kallon waɗansu makafin ne kafin ka zo ka fara, ko dai kawai saboda yau da gobe ne?
Kawai saboda yau da gobe ne.
Haka ne, haka ne. To kuma, kamar yadda masu mutane suke faɗa cewa kai ɗan malamai ne.
Eh.
Ina ka koyi kalangu?
To, shi kuma kalangu da irin ana biki.
Haka.
In dai za a yi biki da sai kaga an ɗauko masu kalangu su zo su kaɗa kalangu.
Haka ne, haka ne.
Eh, To shi ne irin wannan.
Irin wannan ne kake ɗan fusga kuma har Allah ya sa kai ma ka zo ka buga.
Ƙwarai kuwa.
A cikin fina-finan da kai gabaki ɗayansu, wanne ne zakaran gwajin dafi a gurinka wanda kake ji kai kanka in kana kallo wataƙila yana baka sha'awa, yana baka dariya?
To akwai Ɗan Tijara.
Ɗan Tijara.
Eh.
To naka ne da ka shirya ko gayyata ka aka yi?
A, nawa ne wanda na shirya, kamfanina ne ya shirya shi.
To ya yake ci, me aka yi a ciki?
Shi Ɗan Tijara akwai nono da nake siyowa, ƙwarya ɗaya nake cewa babanmu ga nononta da na sha, zan biya ta.
Haka.
To yawanci mutane ba sa fahimtar fim, sai su riƙa ganin kamar halin mutum ne a cikin fim ko a gaske ma halinsa ne, to ba haka ba ne. Shi ya faru a gaske ma wannan, akwai wanda ya taɓa siyo nono ya biya wa mahaifiyarsa. To abin da yake kawo haka, iyaye wani lokacin suna furici ga ɗa.
Ba su san sun masa baki sun lalata shi ba.
Sun faɗi mummunar
To shi yasa har ake so ko da yaushe iyaye su rinƙa faɗar abin alkhairi a tare da ɗansu, ko da ba ɗansu ba ne. Saboda shi sharrin ɗan aike ne, in ka aika shi zai je dawo.
Sai ya dawo.
To babanmu ce take yawan tsinuwa a cikin fim ɗin, take yawan aibata ni. To irin wannan kuma da na tashi tun ina yaro take aibata ni, da na girma kuma sai na zama na gagare ta kuma na gagari ma al'umma, ana fama da ni.
Haka ne.
Eh.
To bisa ga al'ada su masu wasan barkwanci ba sa iya sakewa cikin jama'a saboda mu'amala, wani da ka zo yara su ishe ka. Haka dai mutane mai tambaya na yi, mai dariya na yi. Ya kake samun kanka cikin jama'a in an gama shirin fim ka shiga cikin jama'a?
Eh, gaskiya shi al'amarin rayuwa in dai za ka yi mu'amala da jama'a sai ka kasance mai haƙuri. Kuma ni ina ganin irin waɗannan abubuwan amma ina haɗewa saboda na yi gwagwarmayar rayuwa sosai. Shi ya sa ma aka samu mai sana'ar ai.
Wato an yi sana'u ne daban-daban?
Eh, na yi sana'u iri daban-daban kala-kala. Na yi gwagwarmayar rayuwa sosai. Shi ya sa duk irin waɗannan abubuwan nakan haɗiye. Sai dai dole wata ran wani abun za a ga wani ba tambayar kirki zai ma ba, ta renin wayo zai ma. Amma in ka gane haka sai ka ci maganin zama da mutane.
Haka ne.
Eh.
To masu kallo, kun ji yadda wato mai sana'a ya sami wannan laƙani na mai sana'a. To sana'u aka yi daban-daban. Amma dai alhamdulillah kwalliya ta biya kuɗin sabulu domin yanzu naira ta zauna da gindinta.
A insha Allah dai za ta zauna.
To ana harkokin motoci?
Eh, gaskiya.
Ai dole a ce harka ta zauna.
Gaskiya ina yin harkar mota yanzu sosai.
Wasu lokuta kakan yi wasu zantuka tar haka a ji kamar a rubuce. Misali akwai lokacin da ka ce wajejen layi kaza ka gano motoci suna ta guje-guje ana ta kashe-kashe.
Eh.
Sai aka hankali ya tashi.
Eh.
Wataƙila kana so ka ce motoci na tafiya kuma mutane suna karkasa kaya.
Eh.
To kashe-kashe kuma zata waɗansu ke yi.
Gaskiya ne.
Ina kake samun irin wannan? Ƙirƙira kake ko a wasu gurare kake?
Kamar dai haka wani lokacin mutane in ana cikin damuwa ko wani abun ana so a ɗan ba su ɗan dariya ko a haka ko a 'yan uwa da abokan arziki, kawai sai in ce assalamu alaikum, barka da ina gajiya, kai ana fama da rayuwa yanzu abubuwa duk sun canja, yanzun nan aka ɗauko wata mace daga 'yan kura aka kai ta bakin asibiti aka sauke ta a mace, kai kuma yanzun nan muka zo mun wuce a abbatuwa aka samu wani wai ya yanka babarsa, kai sannan kuma yanzu ranka ya daɗe wai haka za mu tafi a rayuwa, yanzu yanzun nan wannan labarin shi ma aka kama wani wai yana amfani da uwar yarsa, kai Allah ya sa mu dace wannan rayuwa.
To me fassara wayannan?
To kaga wani ya yanka babarsa, saniya fa kenan a abbatuwa.
To babarsa.
Eh, babarsa.
Haka ne.
Eh, babarsa saniya kenan.
Eh, mahaifiyarsa.
Mahaifiyarsa.
Haka ne.
Sannan kuma wani ne ya ɗauko mace daga 'yan kura, ya ɗauko ta kuma ya sauke ta a mace. To a mecece, namiji ne, namiji ce ko mace? Ai mace ce aka ajiye ta kuma a macenta.
Haka ne, a matsayin mace take.
Eh, a matsayin mace take.
Haka ne.
Eh.
To yadda abin yake kenan.
Eh.
To a ƙarshe kafin mu sallama. An ce a industry ɗin nan tamu, masana'antar shirya fina-finai, ka buga ka buga ka ga wata jaruma a samu wadda ta ce tana son ka za ku yi aure ka rasa.
Eh.
Wai me gaskiyar maganar?
Eh, to gaskiya wannan zance ne irin na mutane.
To.
Tunda ai shi ba za ka ce ka buga abu ka yi waye kana ta fafutuka ka ga abu ya samu, a'a.
Eh.
Shi ai komai muƙaddari ne daga Allah. In matarka ta zo za ka aura dole sai ka aure ta.
Sai ka aura.
Eh.
Idan da yanzu wata jaruma za ta fito ta ce ni mai sana'a nake so, yaya?
Eh, ba mamaki idan Allah ya yi da auren zan iya aurarta.
Ana da aure ne yanzu?
Ina da aure.
To baka ganin kuma ita gimbiya ba za ta ji daɗi ba?
Eh, to ya za a yi, ai ka san shi komai muƙaddari ne daga Allah.
To madalla.
Sai a bata haƙuri. Eh.
Masu kallon mu, kun ga yadda ta kasance ni da Musa Mai Sana'a. Ina fata kun ji daɗin yar wannan tattaunawa da muka yi a zangon nan na hira da ma'abota barkwanci. Jama'a mu shaƙata.
Jama'a mu shaƙata.